Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Fatima Badamasi Ishaq. Yau ma gani a cikin sabon shirinmu mai suna Mace ta Gari. A wancan zaman mun yi akan tarihin Sayyida Amina zuwa haɗuwarta da mahaifin manzon Allah Abdullahi alaihi salam. A yau za mu ɗora ne daga auren Sayyida Amina da Abdullahi alaihi salam. Yahudawa sun karanta duk wasu siffofi da alamomin bayyanar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda zai zamo ajalin Yahudanci ya kuma kawar da aƙidunsu. Manzo ne mai cikar daraja da ɗaukaka wanda ba a taɓa samun mai daraja da ɗaukaka irin tasa ba. Kuma da ganin Abdullahi sai Yahudawa suka gane cewa wannan haske da ke tattare da shi Abdullahi alaihi salam haske ne na annabin rahama, wato suka fahimci cewa shine zai haifi annabin ƙarshen zamani Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka sai suka shirya maƙarƙashiyar kashe Abdullahi alaihi salam. Mutane 80 ɗauke da takubba suka kawo farmaki da nufin kashe shi Abdullahi. Allah cikin ikonsa sai aka kawo wa Abdullahi ɗauki daga gidajen maƙwabta, inda aka kashe mutanen, inda aka kashe Yahudawa kuma aka kama wasu daga cikinsu. Wannan yunƙuri da aka soma na kashe Abdullahi alaihi salam ya tayar da hankalin Wahabu, wato mahaifin Sayyida Amina alaihi salam, wanda da idonsa ya shaida yadda Abdullahi ya kuɓuta daga wannan kisa da Yahudawan suka so su yi masa. Wato Yahudawa sun so su kashe mahaifin manzon Allah saboda suna yi ma duniya baƙin cikin samun mafi ɗaukakar darajar rahama. Nan da nan ya je wurin Abu Nan da nan mahaifin Sayyida Amina ya je wurin Abdulmutallib. Ya ce masa, ya Abdulmutallib, ina so ka ba da ‘yarka Amina ga Abdullahi domin a yi musu aure. Hikimar hakan shine kada Yahudawa su yi ma duniya asarar haihuwar manzon tsira Mustapha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahab ya je wurin matarsa Biratu ya ce da ita, ki je wajen mahaifin Abdullahi ki ce da shi, ki tabbatar ya karɓe ta, in har ya karɓe ta to mun rabauta da rabo mai girma. Sai Biratu ta ce masa, sai Biratu ta ce da shi, ya Wahabu, ka sani cewa shugabannin Makka da manyan mutanen Larabawa sun yi kwaɗayin bashi 'ya'yansu, amma duk ya ƙi karɓa. Ta yaya zai auri 'yarmu alhali mu talakawa ne? Sai ya ce mata, ki lura akwai abin da na fi su da shi. Ki lura akwai abin da na fi su da shi. Sai Biratu ta shirya ta je ga mahaifin Abdullahi, wato Abu Talib alaihi salam. Sai Biratu ta shirya ta je ga mahaifin Abdullahi, wato Abu Talib alaihi salam. Mun san cewa sarakunan Sham da Iraki da sauransu sun so ɗanku da ya auri 'ya'yansu. Mu ma mun kwaɗaitu da abin da suka so ga ɗanku Abdullahi. Wahabu ya so Abdullahi ya zamo miji ga 'yarmu, shine muka zo da nufin haka ta kasance. Muna so ku karɓi wannan buƙata tamu, muna so mu ƙaru da shiriya daga ɗanku Abdullahi. Lokacin da Abdulmutallib ya ji wannan zance, sai ya ɗaga ido ya kalli Abdullahi, wanda ke zaune kusa da shi. Mafi yawa in an zo kawo Abdullahi ta yin auren wata mace, 'yar sarki ko 'yar manya, yakan nuna baya so ne tun a fuskarsa. Sai Abdullahi ya ce, sai Abu Talib mahaifin Abdullahi ya ce da shi, to me za ka ce game da wannan? Wato me Abdullahi zai ce game da abin da ya ji? Ya ce, me za ka ce game da wannan ya ɗana? Na rantse da Allah ba wata ‘ya kamar ta a cikin ‘ya'yan mutanen Makka. Ita mai daraja ce a kan kanta, tsarkakakkiya ce a bar tsarkakewa. Sai Abdullahi ya sunkuyar da kai ƙasa, ya yi shiru bai ce komai. Sai Abdullahi ya sunkuyar da kai ƙasa, ya yi shiru bai ce komai ba. Sai mahaifinsa ya fahimci cewa Abdullahi ya amince da auren Sayyida Amina salamullahi alaiha. To jama'a, a nan wannan episode namu zai kawo ƙarshe. Domin jin ci gaba, ku tara a karo na gaba. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.